So amma idan kana so ko kina so ki shiga harkar fim, to yana da kyau ka bi ka'idar abin da ya kamata, ba kawai ka ebo kayanka ka sako a jaka ka taho Kano ka ce ko kana neman ka ga wane ko wance saboda kawai kana so kai harkar fim. Ni ɗin nan abin nan yana faruwa a kaina ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, kan maza kan mata, an sa a kira ni a waya ko a yi min magana ta Facebook ko kuma ma a zo har gidana a same ni a ce da ni dan Allah dan Annabi ana son in yi hanyar mutum ya shiga harkar fim. Ni dai sunana Safiya Adamu, wacce kuka fi sani da Safiya Kishiya, jaruma a masana'antar Kannywood. Eh, na shiga harkar fim a 2003. Fim ɗin da na fara da shi shine Kishiya. Gaskiya ba zan ce ga adadin fina-finan da na yi ba, amma an yi su kan ba laifi, masha Allah. Ito gaskiya abin da ya bani ƙwarin gwiwa shigowa, na farko dai shi harkar fim sana'a ce. Duk da dai sai daga baya na fuskanci cewar sana'a ce, amma ni lokacin da na shigo harkar fim ban shigo don sha'awar harkar ba, ban kuma shigo don wai ina ganin cewa sana'a ba ce. A'a, na shigo ne a wannan lokacin akan wani abu da ya faru aka yi dan so min zuciya, to sai na ga cewa zan shiga sana'ar saboda kusan an nuna min kamar ana kyamar abun, ni kuma sai na ji ina son abun. Saboda haka kuma na sa abin a raina cewa zan yi, kuma Allah ya nufa kuma zan yi, kuma na yi insha Allah. Gaskiya na ɗan sha maganganu da yawa. Na sha maganganu a ce an ganni a tun daga tallar fim ɗin ma za ce an ganni a tallar fim waye waye da sauransu. To daman kuma Allah ya sa kafin ma in fara, to duk wanda ya isa da ni, wanda na san cewa ya isa da ni, zan gaya masa abu kafin in yi shi, to sai da na sanar da shi cewa ga abin da nake so in yi kuma zan yi. Kuma aka bani goyon baya 100%. Da dai dama mu ba wa'yansu yara ƙanana ba ne, barantana a ce ana gudun wani abu. Ka riga da girman ka da komai ka shigo harkar nan ma hada yaranka. So shine abin da ya faru. To gaskiya shi ka san jarumi, in dai mutum jarumi ne shi, so duk wani abu, duk wani role da aka ce ya hau, to zai hau shi, kuma zai ƙoƙari ya ga cewa ya ba da abin da ake so a kai. Kuma dole shi harkar fim dole ne daman akwai wahala. Duk wani fim da zaka fita kai, wallahi sai ka sha wahala, tunda babu wanda daga kwance kana kwance kawai shikenan za a ce tashi an gama. Dole sai ka sha wahala. Allahu akbar. Allah ya ji kan Zainab Booth. Allah ya mata rahama. Aminiya ta ce kuma uwa ce. Sannan akwai Lubabatu Madawaki, aminiya ta ce sosai, don ba zan ce ma ƙawa ba, kusan yar uwa ce. To haka muke rayuwa, haka ma Mazi. Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode wa Allah, saboda akwai alkhairai da yawa a cikin harkar fim. Mutum ba zai sani ba sai yana cikinta, kuma sai ya fara, kuma sai ya taka wani mataki, ya kai wani matsayi tukunna, sannan ya san cewa akwai alkhairi a cikin harkar nan. Saboda da wahala ka zauna babu abin da za ka yi, da wahala ka zauna ba a kira ka aiki ka samu wani abin da asirinka zai rufu ba. So saboda haka duk abin da kuma ya zamanto sana'a ce kana zaune baka juya, to shine matsala. Amma duk sana'a da zai kasance ba za ka yi sati ba ko sati 2 cikakke kana zaune a gida, za ka samu abin da za ka fita ka je ka yi, alhamdulillah. Kuma an samu nasarori, ana samu, kuma ana taimakawa yan uwa. Kuma inda mutum bai isa lokacin da zai fara, kafin ya fara fim ɗin nan ya kai kansa ba, wallahi ya riga ya je wurin, yana harkar fim ya je wurin. So kaga alhamdulillah, ai akwai nasara a ciki kuwa ba karama ba. Ai duk fina-finai na ina son su. Duka ina so.
So yanzu da wanda kika shigo wannan masana'anta, suwa kika gani wato kike ganin su a matsayin wato wasu allon role models, wasu abubuwan kwaikwayo da kika shigo don ki abin nan ɗinsu? Wane abinci kika fi so?
To ka san mu tsofaffi mun fi son tuwo.
Ina son tuwo gaskiya sosai. Ina son tuwo kuma abinci haka na abin nan, kuma ina son doya. Ai ko da yaushe ma wannan abin yana kasancewa, sai dai in mutum bai fito ba. Shi yasa a yanzu duk inda zan je, idan dai har ban sa niƙab ba, wallahi ji nake kamar tsirara nake. Dole sai na sa niƙab ɗin nan. So ina jin ba a kai sati ɗaya ba ma, saboda area da na koma ban daɗe sosai, ban fi wata 7 da komawa ba. So abin da ya faru, na fito na leƙo, muna magana da wata maƙociya ta, kawai sai wasu mata suka fito ta baya. Suna fitowa, ɗaya kawai tana kare ko kwana ta gani, sai ta ce, "La wallahi na santa, na santa wallahi." Ta rinka yin abu yadda ka san kamar me ta tsaya. To irin waɗannan abubuwan duk muna samun irin su. So ya za a yi, harka ce ta jama'a. Eh, ai na taɓa yi. Na taɓa yi, ban ji daɗi ba ne ba, shi yasa aka ce wai na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Yana nan a ajiye yanzu haka, na tattara rashes ɗin na ajiye su a gefe ɗaya shekara da shekaru, yanzu ma ba a ma yayin wannan abin nan ɗin. To ya za ka yi? Dan fara kuma baka samu yanda za a yi a kama maka a ɗaga kanka dan samu kaɗan abu ba. To mun haƙura dai yanzu dai gaskiya. A me zai hana? Ni 'ya'yana ma duk maza ne. Amma a yanzu in ɗaya daga cikin 'ya'yana yana son ya auri 'yar fim, wallahi zan ɗaura mashi bayan ya aure ta. To me ya a ciki? Ai ba wani abu. Ai sana'a ce yanda kowace sana'a take, yanda kowa yake takama yake gadara da sana'arsa, to haka ita ma harkar fim muke gadara muke takama da ita. So amma idan kana so ko kina so ki shiga harkar fim, to yana da kyau ka bi ka'idar abin da ya kamata. Ba kawai ka ebo kayanka ka sako a jaka ka taho Kano ka ce ko kana neman ka ga wane ko wance saboda kawai kana so kai harkar fim. Ni ɗin nan abin nan yana faruwa a kaina, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, kan maza kan mata, an sai a kira ni a waya ko a yi min magana ta Facebook, ko kuma ma a zo har gidana a same ni a ce da ni dan Allah dan Annabi ana son in yi hanyar mutum ya shiga harkar fim. To ba haka harkar fim take ba. Duk yadda mutum yake tunanin ta, wallahi ba haka take ba. Sai abin da kake ciki shine kake sanin ya yanayinsa yake. Yauwa, saboda haka idan za ka yi sana'ar harkar fim kuma har ga Allah zuciyarka ɗaya fim ɗin kake so ka yi, so ya kamata muna da shugabanni, muna da hukumomi wanda abubuwan ya shafa, muna da fama-famai wanda ake cikewa kafin a zo a fara harkar fim. To yana da kyau mutum ya samu uwarsa, mahaifinsa, ƙanan mahaifinsa ne, uwan mahaifinsa ne, ya sako shi a gaba, su zo su samu hukuma da ta dace a wacce take da alhaki akan wannan al'amari. A zo a yi magana, a baka fom ko a baki fom ku cike. To idan kuka yi wannan, to kun yi abin da yake na kan tsari. Amma idan ke kina ya mace kawai sai kika bijirce wa iyayenki, sai kika ɗauko kayanki kawai sai kika sauko a jaka saboda kawai kina ganin su Safiya Kishiya da su Lubabatu ma da su Asma'u Sani suna burge ki a fim, bari ke ma ki taho ki zo ki yi. To ba haka fim yake ba. Idan kika zo, wallahi wahala za ki ci.